Nigerian Kitchen. Nigerian Kitchen.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Cimakar 'yan Najeriya. Shirin Cimakar 'yan Najeriya shiri ne da yake zagayawa cikin faɗin Najeriya lungu da saƙo, kama da arewacin Najeriya har zuwa kudancin Najeriya, don mu kawo muku nau'i-nau'in irin abinciccikan da suke ci. To yau shirin namu zai kawo muku abinci mara maiƙo, mara nauyi, musamman a lokacin azumi, wanda ba zai saka ka ringa jin ƙishirwa ba, sannan ba zai yi maka nauyi a ciki ba. To bari in haɗa ku da wacce za ta kawo muku wannan girkin, kuma ya kamata uwar gida, amarya, kai har da 'yan mata ku tsaya ku gani ta yaya ake wannan abincin na lokacin azumi. To barka da shigowa.
Nigerian Kitchen. Nigerian Kitchen.
To Malama Shamsiya, sanninki da ƙoƙari. To masu kallon mu, yanzu kuma za mu yi muku alala na wake. Ga kayayyakin da muke buƙata idan za mu yi alala. Na farko ga waken mu da muke buƙata, ga shi an riga an markaɗo shi, ga kuma kayayyakin haɗin mu, ga gishiri, ga kuma mai ɗanɗano, sannan ga dafaffen ƙwanmu, ga kuma jijjigaggen attaruhu, ga kuma manjan mu wanda aka haɗa shi da man ƙuli-ƙuli, ga kuma alayyahun. Sannan muna da leda a gefe wadda za mu ƙuƙƙulla alalanmu a ciki. To yanzu za mu fara haɗa kayayyakinmu. To kamar yadda dai na gaya muku masu kallon mu, ga ƙullun alalanmu an riga an markaɗo shi. Farko abin da za mu fara zuba mishi, za mu fara zuba mishi mai ɗanɗano, gashi. Mun zuba mai ɗanɗano kenan. To gashi mun zuba shi, sannan kuma za mu zuba ɗan gishirinmu shi ma ɗan kaɗan. To mun sa gishiri, yanzu kuma za mu zuba niƙaƙƙen ko mu ce jajjagaggen attaruhunmu. To bari mu ɗauko cokalinmu wanda kuma za mu ɗibi tattasai da shi. To bari yanzu za mu zuba jajjagaggen attaruhunmu, gashi shi ma mun zuba shi. To gashi mun zuba kuma markaɗaɗɗen niƙaƙƙen attaruhunmu, yanzu kuma za mu kai ga abin da ya shafi mai da za mu zuba manja kamar yadda na gaya muku wanda muka haɗa shi da man ƙuli-ƙuli. To shi ma gashi mun zuba manjanmu. To mun zuba sai kuma mu juya. To gashi muna haɗa wannan ƙullu namu na wake kamar yadda dai kuka riga kuka sani, shi alala idan za a yi shi ana buƙatar wake ne, sannan a tsince shi, a kuma gyara shi, sannan a surfa shi, sannan kuma a je a kai shi wajen markaɗe. Kamar yadda kuka gani gashi an riga an gama shi an markaɗa, kuma mun zo mun zuzzuba masa kayayyakin haɗin mu kamar yadda muka gaya muku a baya. Yanzu gashi muna juyawa, yanzu kuma za mu zuba ruwa ne a ciki domin ƙullun mu yayi mana kaurin yadda muke so. To yanzu kuma za mu zuba abin da ya shafi alayyahunmu da yake gefe, shi ma gashi za mu zuba shi, za mu zuba alayyahun. To mun sa alayyahunmu, gashi muna ci gaba da juyawa. To muna dai ci gaba da juyawa wajen haɗin alalen da muke yi, mun zuba alayyahu. To kuma masu kallon mu kada ku manta akwai kuma ƙwanmu a gefe wanda muka riga muka dafa shi tuntuni. Yanzu kuma za mu zo gare shi mu yanka shi, amma kafin sannan saboda tabbatar da tsafta bari mu samu sa safar hannu domin yanka ƙwan. To ga safan Mun ɗauko kuma za a sa ta. To gashi mun sa safar mu ta hannu, yanzu kuma za mu zo wajen ƙwanmu mu ɗan yayyanka shi sannan mu zuba. To ga ƙwanmu, yanzu kuma za mu yanka shi kamar yadda kuke gani. To ga ƙwanmu dai muna yanka kamar yadda kuke gani. Masu kallo, ga ƙwan nan muna yanka shi kamar yadda kuke gani dai, gashi muna yankawa. To mun gama yanka wannan, za mu kuma yanka wani gashi kamar yadda kuke gani. In muka gama shi kuma za mu zo mu zuba shi a cikin shi wannan alale namu. To mun gama yanka ƙwanmu, yanzu kuma za mu zo mu zuba shi a cikin wannan ƙullu namu. To gashi mun zuba ƙwanmu a cikin ƙullunmu. To masu kallo, kamar yadda kuke gani, kun ga mun haɗa wannan ƙullu namu kuma ya ɗan yi kauri, don haka muna buƙatar mu ɗan ƙara mishi ruwa domin ya yi daidai da yadda za mu ƙulla shi. Don haka za mu je ga ruwa mu ci. To ga ruwa kuma za mu ɗan ƙara. To ƙullun alalenmu ya yi haka. To ƙullun alalenmu ya yi haka kamar yadda kuke gani, kuma shi alale kun san ba a son ya yi ruwa ko kuma ya yi kauri da yawa. Gashi nan dai safa-safa kamar yadda kuke gani, kuma za mu ɗanɗana shi mu ji domin mu ji komai da muka zuba ya yi ko muna buƙatar daɗi. To bari mu ɗan ɗanɗana shi kuma mu ji. To kun ga muna ɗan buƙatar daɗi da za mu ɗan ƙara a cikin kayan haɗin namu. Za mu ɗan ƙara ɗan gishiri domin ya ɗan taso da wannan ɗin kamar yadda. Kun san shi gishiri shi ma yana taso da ɗanɗanon abinci. In an saka mai ɗanɗano, idan aka sa gishiri yakan taimaka wajen taso shi. To alhamdulillahi, yanzu ƙullun alalenmu na wake ya riga ya kammala. Za mu je ga ƙullawa, amma kuma kafin mu je ga ƙullawa bari mu ɗan kunna wuta mu ɗan ɗora ruwan zafi. Kun san ana buƙatar a ɗan zuba ruwa ya ɗan yi zafi tukunna kafin a ce an ɗaura alalen an zuba. Ba a son a zuba shi a cikin ruwan sanyi a ɗaura tare, ana son a ɗan ɗora ne ɗan ɗumi tukunna sannan. Bari mu je ga. To masu kallon mu, kun ga mun gama kammala ƙullun alalen mu. Kafin mu je ga ɗaura shi, za mu je mu ɗaura ruwan zafin mu wanda za mu ɗan ɗumama shi ya ɗan yi ɗumi. Kun san idan za a yi alala ba a san a ce an zuba ruwan sanyi kai tsaye an zuba alalen gaba ɗaya a ciki, ana buƙatar ɗan ɗumama ruwan zafi tukunna kafin ya tafaso, kuma ka riga ka ɗaura alalenka sai ka zuba su tafaso tare. To gashi mun ɗaura, yanzu kuma za mu je ga kunna wuta domin ɗan ɗumama ruwan mu. To mun kunna, yanzu kuma za mu zo ga ɗaura alalenmu. Bari mu ɗauko leda da za mu samu ɗaura alalen da ita. To ga ledan mu mun ɗauko wadda za mu dinga ɗaura alalen a ciki.
Nigerian kitchen. Nigerian kitchen.
To gashi mun fara ɗaura alalenmu kamar yadda kuke gani, mun fara ɗaura shi. Nan kuma kar ku manta ruwan zafin mu yana kan wuta, mun ɗora shi kafin a ce mun kai ga ɗaura alalen. Gama ɗaura alala ya riga ya tafaso.
Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen.
To wannan ga na ƙarshe, mun gama ɗaura alalenmu kamar yadda kuke gani. To Ga ɗaurin mu na ƙarshe mun ɗaura shi, yanzu kuma za mu je ga ruwan zafin mu domin mu ga cewa ko yayi ɗumi a zuba shi. To, ruwan zafin mu ya ɗauki zafi, tunda dama mun ce ba lallai sai ya tafasa ba, saboda haka za mu je ga alalan mu mu zuba shi. To, yanzu za mu fara sassaka alalanmu a cikin tukunya. To. To gashi mun fara saka alalanmu kamar yadda kuke kallo a cikin wannan ruwa namu da ya ɗan fara ɗaukar zafi. To gashi muna ci gaba da zubawa tun da ruwan mu ya riga ya zafi tuntuni. To ga alalanmu mun riga mun gama zuba shi a cikin tukunya, yanzu kuma za mu rufe shi mu ba shi kamar aƙalla minti 25 zuwa 30, sannan ya dahu sai kuma mu sauke. Bari mu rufe shi.
Nigerian kitchen. Nigerian kitchen.
To yanzu gashi mun kammala alalanmu ya gama dahuwa, saboda haka yanzu za mu sauke shi. To, bari mu sauke mu ajiye shi a ƙasa. To, kafin mu kwashe shi kuma a cikin makwashi, to bari kuma mu zo mu ɗaura shayinmu na goruba da kayan ƙanshi. To, ga ruwa. To yanzu mun kunna gas ɗinmu, mun kuma ɗaura ruwanmu gashi akan wuta. To za mu zo mu haɗa shayinmu na goruba. To farko dai muna buƙatar ita kanta goruba gata, sannan kuma ga dakakkun kayan ƙanshinmu da kanumfari da su masoro da abin da ya shafi citta, ga su ma a ajiye. Yanzu za mu zo mu zuba gorubanmu a cikin shayin. To kafin shayin mu yanzu ga tunda mun gama haɗa komai, mun zuba goruban mu, mun sa kayan ƙanshin mu, bari mu rufe shi kafin ya tafarfasa. To yanzu mun rufe shayin mu, saboda haka za mu bashi aƙalla minti 10 zuwa 15 domin ya tafarfasa. Kun san tafasar ba ɗaya ba, sai ya tafarfasa sosai inda gorubar za ta tsumu da kayan ƙanshin, inda zai fito ya yi daɗi kamar yadda ake so ya dinga ba da ƙanshi. Bari mu je kafin ya tafasan mu je mu tsama alalanmu daga cikin ruwa da muka sauke.
A halitta da ɗabi'a akwai cimaka da suke da nauyi, suna buƙatar motsi da atisaye mai yawa kafin ciki ya samu damar sarrafa shi har.
Har ya kwashi sinadaran da jiki yake buƙata domin ya yi amfani da su. Akwai cimaka waɗanda jinsin nama ne na dabbobi da tsuntsaye da kuma kifi da suke ɗauke da mai da kuma kitse, wanda mai azumi baya buƙatar su domin zai buƙaci ruwan sha, wanda a lokacin azumi baya buƙatar haka. Saboda haka uwan tuwonmu ta wannan makon, cikin hikima da basira, uwar tuwonmu ta kawo mana abinci da ababen sha masu sauƙin narkewa, kuma suna da sinadarai na carbohydrate da kuma protein da kuma vitamins masu nagarta da kuma jimawa wajen gudanar da ayyukansu. Hatta shayin da za a sha na goruba ne, gorubar da ta ƙunshi multivitamins, wato sinadaran gina jiki da ƙarin kuzari, ga kuma supplement da blood tonic. Saboda haka kofi ɗaya na shayin goruba ya ƙunshi sinadaran vitamin A, B, C da kuma zinc da iron da fiber da glucose, nitrogen da kuma phosphor. Bayan haka mun guji maiƙo, saboda haka muka kawo muku dafaffen ƙwai domin samar da sinadarin protein.
Nigerian kitchen. Nigerian kitchen.
Da wasu kallon duka-duka a nan muke nan naɗe tabarmar shirin mu tare da ni Shamsu Abdullahi Yusuf, sai dai in ce mu haɗu a wani makon idan mai duka ya kai mu.
Nigerian kitchen. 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 Nigerian kitchen.